Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A haka muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da za ka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzalima ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba. Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable, opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wannan sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya kike yi, babu wani da na sani da zai yi.
Well, one loves the other for some selfish interest. Air Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, ki ban hannu zan riƙa, gino kalmomi saka, zaman aure shi muka yi hara.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya mu. Nura ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata ɗaya a duniyar nan a matsayin soyayya ba.
Ki haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018. Executive Producer Masauda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da mun can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Magana zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da kuɗi?
Yadda kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018, hitting your screen soonest.
Ra'ayi riga ne, ra'ayi riga ne, ra'ayin ki mai kyau ne, gashi kin saya, ra'ayin ka mummuna ne, gashi ka jajirce. Ra'ayi, Shawarar banza mu bar ɗauka, don za ta sanya mu hallaka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Hanan.
Na Munzali. Barka da aiki.
Alhamdulillah.
Ya aikin naku?
In ce dai lafiya ko?
Wallahi lafiya lau. Dala ina Ahmad ne?
Ahmad. Okay. Gashi nan yana aiki a wajen mota.
Okay. Barka da aiki.
Wai kina nufin ki ce mu har kin zo?
Gani kuwa?
Ai so nake in sauri in ga na gama gyaran motar nan don in samu in kalle ki more.
To ai ba komai, yanzu ma ka ganna ai.
To zauna mana.
A ƙasa?
To ni na zauna?
To ai kai kayanka da datti.
Zuba miki bakin mai wallahi.
Ba zan yarda ka shafan bakin mai ba. Ai baka sani ba.
Ina jin ki.
Dama akwai ni magana da nake so gaya maka.
Magana me fa?
Sai fa ka biya amma.
Kuɗi?
Eh mana.
Ai soyayya mu ni da ke ba ta kuɗi ba ce.
Jiya da daddare da na kwanta.
Eh.
Na yi mafarki da kai.
Hanan, ba cewa ne ki tafi gida ba?
Eh dama baba yanzu nake ƙoƙarin zan tafi, na tsaya ne kawai mu gaisa. Kaga sai ka zo gida gobe zan karasa maka.
Zan zo yau da daddare. Eh, yau da daddare zan zo.
Sai ka zo da aljihunka a ciki saboda ba free zan baka labarin
Da gaske nake fa.
Wai ke wace irin yarinya ce? Kin manta kina zuwa Islamiyya ne?
Ka dawo?
Na gaji wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Wallahi ni ma yanzu ne sallar isha nake son in shiga ɗaki nace amma bari ka dawo.
Allah sarki.
Bari in tashi in zubo maka abinci sannan in je in kwanta.
Kuma bar abincin nan. Ina so in je gidan kawo.
Lafiya?
A'a, wai ziyara in gaishe da inna.
Ni za ka yi ma wayo? Eh? Ka ce min kawai kana so ka je ka ga Hanan. Ban san abin da kake nufi ba ne?
Umma kenan.
Yaro man kaza, na lafiya.
Ka san me nake tunani? Idan kuna aiki a garejin nan, wai ba kwa tsoron mota ya faɗo kanku wata rana? Ba fa dai wai irin ina fata ba ne. Kawai tunanin hakan nake.
Wallahi abincin nan na inna ya yi daɗi sosai. Yawwa, da Allah ƙanwata idan muka yi aure, ake dinga min irin wannan abincin.
To kai yanzu a tunaninka waye dafa wannan abincin?
Amma idan har ke ce, gaskiya idan muka yi aure akwai delicious.
Ni ce mana. Kana nan kana ta santi ina ma hira ma ba ka ji. Ba ma san me nake faɗa ba.
Ni wallahi kunya ina ma nake wallahi.
Au. Innan kake kunya? To shikenan bari ma in kira wata. Inna! Inna! Na'am!
Wai dan na ce mata abincinta bai yi daɗi ba, shi ne ta ce za ta haɗa ni da inna.
Yanzu yaran nan sai kun raka saka ni a cikin shiriri ta ku ko? Ha! To dama wani abinci ta iya? Ai kullum banda da gwalgwalo babu abin da ta iya. To ita ta dafa sai a ci da haƙuri. Shikenan?
Ba Musa.
Kai ne da yamman nan?
Wallahi talani ne ya gida.
San da zuwa. Ya aiki?
Lafiya kalau, lafiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Sannu. Ya aka yi?
Wallahi lafiya kalau. Dama ya magana motar?
Wato ka san matsalar motar nan ne?
A.
Baka kula da ruwan lagiretan nan.
Okay.
Sannan kuma ya zo ya ɓule ta ƙasa. To duk lokacin da ka zuba ruwa sai ya kwarare. To ruwan nan na barinsa sai ta fara tafasa. In ta tafasa sai santaral lock ɗin sai ya kulle karaf. So babu damar wani abu ya aiki.
To amma idan shi wannan ita motar za ta gyara a yau ne?
Amma ya yi aisa duk. Dole sai dai da safe. Da safe sai a cire radiator a je a gaggama abin da za a yi sai ka dawo ka ɗauko.
Amma motar wallahi har ta ishe ni wallahi gaskiya dan Allah sa a nemo min wata.
A ina ka yi haƙuri da ita, wani lokacin ƙaramin damuwa ya kaga mutum duk ya shiga wani hali. Amma Sadiq, ni in tambaye ka mana.
To,
Yau kusan shekara 5 kenan ka ƙi manta abin da ya faru, ya kamata ka ƙara aure ai ko?
ma Musa, ba wai auren ne ba zan ƙara ba, ko kuma auren ne ba zan yi ba. Matan ne idan ka gansu da ka musu magana aure sai ka ga su kuma hanyar da suka dosa daban. Don a gaskiya ni har tsoro ma suke bani tsakani da Allah.
Haƙuri za ka yi, matan ba su da matsala saboda Allah ya ƙaddara dole sai mun zauna tare da su. Duk wanda ya kalle ka kuma ya san kana buƙatar kulawansu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini baba?
Lafiya Hanan. Har kun gama abinci da wuri yau?
Eh, mun gama.
To je ki kai ofis.
Ina yini?
Yau ina wuni? A wuni lafiya?
Ina gaji.
Ya gida? Madalla.
Wato kana ji ko? Idan ka daure za a yi, don kai kanka kana buƙatar kulawansu.
Haka ne to ma Musa, ai in dai da maganar aure za ku ai irin waɗanda ya kamata a ce kun nema mana mun aura. Saboda a ce mace kamar wannan ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da kai.
Haka ne. Ai na gaya maka kowane gida akwai irin tarbiyyar da ake wa yaro kuma ya tashi da shi.
Eh, gaskiya ne na ga alama.
To wannan yarinyar da ka gani Hanan kenan, babbar ƴata ke. Ta gama sakandare, yanzu har da Alƙur'ani mai girma take. In dai kana son ta, ni na baka.
Ra'ayi riga ne.
Sai dai abin da nake so in ka je gida sai ka sanar wa iyayenka domin ku sa lokacin da za ku zo tambaya.
To ba matsala, Allah ya taimaka.
Yawwa.
Allah kuma ya ba mu ikon riƙewa.
Amin amin.
Allah ya taimaka. Yanzu zan je gida, gobe zan dawo akan maganar mota.
Eh, ba damuwa, in na gama zan maka waya.
Su kuma wannan maganar idan na je gida zan yi faɗa wasu mahaifan nawa.
To shikenan.
Duk da aka yi gobe ni sai in faɗa maka.
To ba damuwa Sadiq, ba damuwa.
Na gode. Na gode sai na zo, Allah ya taimaka.
A gaida gida.
Wai kai kan baka hutawa ne, ko da yaushe kana cikin aiki?
Ina hutu ga mai neman kuɗin aure. Ai ba na son shekarar nan ta zago ba tare da kin zama matata ba.
Kamar da gaske.
A har kake tunani? To zan baki mamaki. Nan da sati ɗaya zan sa kaya manya masu kyau. In je in durƙusa in gaishe da kawu. In ce kawu ni fa ba ɗa ba ne a wurinka yanzu. Kawai auren Hanan nake so ka bani.
To ai kai ka kai shi ma da nisa. Ni in aso na ne ma bai wuci kwana 2 ba. A maida shi kawai kwana 2.
Kuma abun zan baki mamaki. Zan mai da shi zuwa kwana 3.
Kana abinci ka kawo kuma ke tsaya ke surutun banza?
Na'am baba. A'a, yanzu na zo baba.
Sannu.
Yawwa sannu. Ya garin ne?
Lafiya ƙalau.
Ke kuma jiya mun yi da ke zan zo kuma ana ta kiran ki kin wani kashe waya kin ƙi ki ɗaga.
Nawa na ne ba caji.
To wai ki ba caji shine uzuri, amma ai kin san mun yi da ke ko? Kin san gari ba labari eh mun yi da ke zan zo in karɓi 1000 amma kina wani shasharewa.
Dan Allah dakata. Ni wannan abin ya ishe ni. Kai namiji kai kamata ka nemo ka bani, ba ni ringa ɗauka ina baka ba. Ni in haka ne ma ni wannan soyayyar ma a ƙyale ta kawai.
Zinatu, ni kike ga wannan maganar?
Na faɗa.
Ke ga haka dan kina bani wata 1000 an mare kin.
Kamare ni?
1000 ɗin ki ɗin banza, 1000 ɗin ki ɗin wofi, kina gaya mana wani magana akan 1000.
To na rantse da girman Allah zaka san kamare ni, wallahi sai na tata maka rashin mutunci.
Ya dai?
Ki riƙe min ki gani mana. Gashi. Ki tafi min da shi gidanku, idan na da zan zo in karɓa.
Ban gane in tafi miki da shi gidanmu in kika dawo za ki karɓa ba.
Wata ƙawata ce take fati yau kuma 'yan makarantar mu ce. Idan na ce zan tafi a gida ba za a bani ba, amma idan na fake da Islamiyya sai in je in shanawa ta. Hankali na a kwance.
Ai wallahi baki isa ba. Ya za in je gidanku in ɗauko ki da niyan za mu Islamiyya, kuma yanzu ki tsaya a nan ki cire hijabi ki bani Alkur'ani sannan ki ce za ki wani fati? Ina gara ma ki bai da hijabin ki malama. Ki ma daina yaudaran kanki, ki mai da hijabin ki mu wuce mu je Islamiyya. In kuma ba haka ba in je gidanku in faɗa.
Me jiya ma balantana yau. Ko da kin je gidan bikin faɗa na ga dai sai na je na dawo sannan za a yi min faɗan ko?
Zinatu, ki ji tsoron Allah fa. Wannan wani irin shiga ma kika yi tukunna? A haka za ki fatin?
A'a, kula ba kenan. Ai yanzu duk wani babbar yarinya irin shigar nan take yi. Dan Allah ki karɓa, tam yana ƙure min, kin san kar ƙawaye na da abokanai na su zo. Idan na da zan biyo in karɓa.
Malam, ina fatan dai baka manta da saukar yarinyar na ba a ƙarshen wata.
A ban manta ba. Kuma in son samu ne, hidimar ta zama guda biyu. Da na saukar karatu da na auren Hanan.
Aure. Aure.
Aure mana, na riga na ba da Hanan.
Amma ko shawara baka yi ba?
Da wa zan yi shawara? Hanan ‘yata ce, ni na haife ta ba ita ta haife ni ba. Ko kina ganin za ki zuga ta ne kar ta mun biyayya?
To amma ko baka yi shawara da ni da nake matsayin mahaifiyarta ba? Ai ka yi shawara da ita don ita ma tana da haƙƙi.
Hanan ‘yata ce, ni na haife ta ba ita ta haife ni ba. Don haka bata isa in gindaya doka ta tsallaka ta ba.
Ai ba Hanan nake je maka wa malam. Kawai bakin duniya da zaka ɗauka. Ai ta yama ɗiɗi da kai da dangi da gari.
Duk abin da za ka yi don Allah, wallahi wannan matsalar kad ta shiga ranka. Ba ita ce a gabana ba, kuma ba don abin da yake da shi ne ba, don Allah ne.
Ra'ayi riga, ho ra'ayi riga, baba kai nazari, auren dole kwai haɗari, ka sauya
Saboda kawai ni ba a ɗauke ni matsayin komai ba. In tsuguna fi yarinya a ce wai an ba da ita ban sani ba, ba shawara ba komai.
ra'ayi riga, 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 ra'ayi riga. Ra'ayi riga ne, ra'ayi riga ne, Ra'ayinki mai kyau ne, gashi kin sauya. Ra'ayinka mummuna ne, gashi ka jajirce. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Ra'ayi riga, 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 ra'ayi riga.
Na wuni.
Lafiya lau.
Wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ai yanzu nake shirin zan shiga can wajen naku mama sai.
Eh, dama haka zaka ce mana. Kuma na ga lokacin da ka shigo. Ai ya kamata a ce ka je ka ganni ko?
Mama, zauna ki ji mana.
Babu wani zama. Wannan irin abin naka, tunanin nan naka da kake ta yi ɗin nan, ai ba shi da amfani. Ka gaya min me kake wa tunani, me yake damun ka? Sama da shekara 5 abu ya faru ka ƙi cire tunani a cikin zuciyarka? Hmm? So kake yi ka jawo kanka wani abu kuma daban? Iya?
Zauna Umma, ya haƙuri ki zauna.
Ai ba zan zauna ba sai ka bani amsar tambayar da ne maka. Anya kana so kuwa mu rayu tare da kai cikin farin ciki?
Zan daina mana hajiya. Amma wannan karan ba damuwar da kike tunani ba ce na ɗaura a kaina, wata damuwar ce nake nema in ƙara a kaina akan waccan. Ki haƙuri ki zauna ki ci.
To, na zauna. To, ina jin ka.
Amma tarihi ne ke nema maimaita kanshi.
To, kaman yaya?
Na ganta na ji ina santa. Hakan har ya sa na furta a gaban mahaifinta. Kuma mahaifinta ya ce min ya bani ta da zummar in zo in aure ta. Amma kuma mama, sai da na dawo gida nake tunanin cewar kada abin da aka manta shekara wajen 5 ya sake dawowa ya maimaita kanshi. Saboda ban ji ta bakinta ba, mahaifinta ya ce ya bani ta.
Alhaji Karami, ai wannan ba abin tunani ba ne. Wannan abu ne ai na jin daɗi na farin ciki. Ai ya kamata a ce wannan abu kawai murna kake yi ma ba tunani ba. Kuma kana tunani ka je ka jawo kanka wata matsala? Ai alhamdulillah, ni da nake ta buƙata a ce yau ka ga yarinya ka ce kana so, baka furta ba tsawon shekara 5. Baka taɓa furta ba sai yanzu kuma ka furta sannan a kasa jin daɗi? Ai wannan ba matsala ba ce. Ya sunan yarinyar?
Sunanta Hanan.
Hanan. Kai masha Allah, suna mai daɗi kuwa. A'a, kai ai wannan abun ayaba ne. To Allah ya taimaka.
Amin ya rabi.
Allah ya da ba wani abu kai ma ka ci gaba da addu'a.
Amin ya rabi.
Hanan! Hanan! Hanan!
Na'am baba. Na'am baba. Na kwana.
Lafiya. Mahaifiyarki ta faɗa miki saƙon da na bata jiya da daddare?
A'a.
Ta faɗa ba. Rakiya?
Na'am.
Ya baki sanar da ita saƙon da na gaya miki ba?
Ai ban yi zaton saƙo ka bani in gaya mata ba. Na zata kawai ka sanar da ni ne. Saboda haka inda ba ƙasa na ake gardamar kokuwa, ga ta nan sai ka sanar da ita.
To, na ji. Hanan,
Na'am baba.
akwai yaron da kika zo gareji kika same shi lokacin da kika kawo abinci, kuma har kun gaisa tare da shi. To wannan yaron ya nuna min yana ƙaunar ki,
Baba kai ya nazari,
kuma yaro ne mai tarbiyya da bin na gaba. Don haka na ba shi ki a matsayin matar aure.
auren dole kwai haɗari.
Kin ji abin da na ce?
Na ji abin da ka ce baba.
To.
Baba kai ya nazari, auren dole kwai haɗari. Ka sauya ra'ayinka dan mummuna ne. Ra'ayinki mai kyau ne, Gashi kin sauya shi a ra'ayi riga ta tabbata a ra'ayi riga. Ra'ayi riga ne. Ra'ayi
To, yau kuma su Hajiya wani mafarkin nan aka kuma yi? Hello? Hanan, me ya faru, lafiya? Mutuwa aka yi? Kai, Hanan, mutuwa kuma ki ce baba zai kashe ki? Gani nan zuwa.
Ra'ayi riga ne. Ra'ayi.
Hanan, me yake faruwa ne? Me yasa kike kuka?
Baba ne.
Baba ne me?
Baba ne.
Baba ne menene baba ne? Haba Hanan, so kike ki kuka zuciyata ta zo ta buga in mutu hankalin ke kwanta? Kukan nan ba zai haifar mana komai ba in ban da ɓacin rai da ciwon zuciya.
Baba ne ce ya bani aure na ma wani.
Aure? Hanan, ba wai bai san muna soyayya da ke ba. Da baba ya sani Hanan, ba zai ba wani ke ba.
Baba kai nazari.
Amma abin da nake so da ke, ki daina kuka, zan je in faɗa Hajiya. Idan na faɗa Hajiya, insha Allah Hajiya ita za ta yi komai.
Ban tsamman zai canja ba. Ka san baba idan ya kafe akan abu ba zai canja ba. Hakan da ya faɗa ya dage ba zai canja ba. Ba abin da zai sa ya canja.
Hanan, kai ki damu. In Allah yadda in na faɗa wa Hajiya, ita za ta gama da komai in Allah yadda.
Ko ka gaya wa Hajiya, baba ba zai canja ba.
Ina za ka tafi kuma?
Hanan, aiki zan tafi.
Baba kai nazari, auren dole kwai haɗari. Ka sauya ra'ayinka dan mummuna ne. Ra'ayi riga, oh ra'ayi riga.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yaya?
Na'am.
Sannu da huta.
Yawwa, sannu ka dai.
Ki haƙuri, na ga kiranki. Wallahi ayyukan ne suka ɗan yawa, na ce to bari in Allah da na gama na taso sai in zo.
To.
Amma lafiya da ko?
Ina fa lafiya? Kai ka san ba lafiya ba.
Me faru?
Abin da isa ne kiranka kan wannan yarinya Hanan da Ahmad. Yaran nan sun daɗe suna soyayya kusan shekara 2 suna soyayya da shi da ita. Amma kuɗi ya rufe maka ido ka ɗauka ka ba mu wani.
La ilaha illallah. Wallahi yaya ba haka ba ne. Na farko dai ku da wasa ban san cewa Hanan da Ahmad suna son junansu ba. Ban sani ba.
To suna son junansu. To abin da nake so da kai, ka janye wannan bayarwar da ka yi. A dawo a zo a haɗa da Hanan da Ahmad.
Ka yaya, kin san ba zai taɓa yiwuwa ba.
Eh?
Ba wai wani abu ba, ke kin riga kin sani idan na yi alkawari gaskiya ba na karyawa. Na riga na yi wa wannan yaro alkawari kuma har ya fara shirye-shirye. A yi haƙuri kawai.
Yanzu ba za ka janye ka ba mu Ahmad wannan yarinya ba.
Gaskiya yaya, ki yi haƙuri kawai.
To ka tuna fa Ahmad ɗin nan fa a hannunka irayu. Eh? Jininka ne, jinina ne. Amma kuɗi ya rufe maka idanu?
Allah na gani kuma ke kin san halina, ba zan yi wannan abu akan kuɗi.
To dakata.
Umma, yaushe rabon da ki ji an ce budurwa kamar ni wai za a mata auren dole?
In kana son mu shirya da kai, to ka janye auren Hanan da wannan yaron bare. Amma har baka janye ba, babu ni babu kai ko a lahira kada Allah ya hana mu da kai.
Amma mama, da an ɗan bari mun ƙara fuskantar juna ni da ita.
Wace irin fuskantar juna kuma? Mahaifinta ya riga ya baka. Ai babu wani zancen fahimtar juna. Ko so kake zance ya shashance?